A labaran na yau za ku ji cewa hukumar EFCC ta kama tsohon ministan sufurin jirage Hadi Sirika. Wasu fasinjoji sun tsallake rijiya da baya bayan jirgin saman da suka hau ya shige cikin jeji da su a jihar Legas. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji yadda Majalisar Dattawan Amurka ta amince da baiwa Isra'ila tallafin soji na dala biliyan 26.6. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 24 ga watan Afrilun shekarar 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta ƙasar nan EFCC ta kama tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika bisa zargin almundahana. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ya shaida manema labarai cewa suna tsare da ministan ne bisa zargin aikata ba daidai ba a lokacin da yake minista. Wasu kafofin yaɗa labarai a ƙasar nan na cewa hukumar na zargin Sirika ne da almundahanar kuɗi da suka kai naira biliyan 8. Hadi Sirika ya riƙe muƙamin ministan sufurin jiragen sama kusan shekara 8, farko a matsayin ƙaramin minista kafin daga baya ya zama babban minista. Tsohon ministan ya tayar da ƙura lokacin da ya ƙaddamar da kamfanin sufurin jirgin sama na Nigeria Air 'yan kwanaki kafin ƙarewar wa'adin gwamnatinsu a watan Mayu, wanda har yanzu bai fara aiki ba. A wani labarin kuma, Babban Bankin Najeriya CBN ya dawo siyar da dala kai tsaye ga 'yan canji a kan farashi 1,021. Sanarwar da CBN ya fitar na sanar da kamfanonin canjin kuɗaɗe cewa zai ringa ba su dala a kan farashin 1,021. Karo na biyu kenan a wannan watan na Afrilu da CBN ya rage farashin dala bayan na farko da ya siyar a kan Naira 1,036. Babban bankin ya buƙaci 'yan canjin da ke buƙatar su tura kuɗaɗensu zuwa asusu don bayarwa, sannan su kai takardun shaidar biya da sauran takardu da ake buƙata reshensa domin su karɓi dala. A watan Fabrairu CBN ya fara sayarwa kamfanonin canji dala 20,000 a kan Naira 1,301 kowace dala ɗaya. Daga bisani ya rage yawan dalar da yake ba wa kowannensu zuwa dala 10,000 a kan farashi Naira 1,251 kowace dala ɗaya. A farkon watan na Afrilu, bankin ya karya farashin dalar zuwa Naira 1,100 kowace dala ɗaya da sharaɗin kada ribar da za su ɗaura ya haura 1.5. Wasu fasinjoji sun tsallake rijiya da baya bayan jirgin saman da suka hau ya shige cikin jeji da su a jihar Legas. A yayin da ake ruwan sama ne wani jirgin fasinjan jirgin mallakin kamfanin Dana Air ya zame daga kan titinsa a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas ya shige cikin jeji. Hakan ya sa fasinjoji ficewa cikin gaggawa don tsira da rayuwarsu da kuma gujewa abin da ke iya biyowa baya. Hankulan al'umma ya tashi biyo bayan wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da fasinjojin suka ɗauka bayan sun tsallake rijiya da baya, inda ya nuna tayar gaban jirgin ta nutse a ƙasa a cikin ciyayi. Zuwa lokacin haɗa wannan labarin dai, hukumomi ko kamfanin Dana Air ba su ce komai kan lamarin ba, kazalika babu asarar rayuka ko rauni. A wani labarin kuma, an jefa al'ummomin garuruwan Gombe, Yola da kuma Jalingo cikin duhu bayan da wasu ɓata-gari suka lalata turakun wutar lantarki guda huɗu a kan hanyar Jos zuwa Gombe mai ƙarfin megawatt 330. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin, kamar yadda babbar manajan kamfanin rarraba wutar lantarki ta ƙasa, Ndidi Mbah, ta bayyana a ranar Talata. Ta ce hakan ya janyo katsewar wutar lantarki da tashoshin Gombe da Yola da kuma Jalingo ke bayarwa. Ta ƙara da cewa TCN na yi duk mai yiwuwa wajen ganin an mayar da wutar lantarki a yankunan da abin ya shafa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Arsenal ta gasa wa Chelsea aya a hannu da ci 5-0 a wasan kwantai na gasar Premier League da suka buga a ran Talata a filin wasa na Emirates. Arsenal dai ta fara cin ƙwallon farko ne ta hannun Trossard a minti 4 da fara wasa, inda aka tafi hutun rabin lokaci. Bayan hutun rabin lokacin ne Arsenal ta ƙara ƙwallaye ta hannun Ben White da Kai Havertz, inda dukkaninsu suka ci ƙwallaye biyu, wanda hakan ya sa sakamakon wasan ya zama 5-0.
Hakan dai na nufin Arsenal tana ta ɗaya ne akan teburin da maki 77. A biyu da ita kuma akwai Liverpool a matsayin ta biyu da maki 74, sai kuma Manchester City mai maki 73. Sai dai kuma City din tana da kwanton wasa. Ita kuwa Chelsea tana nan ne a mataki na tara a teburin na Premier da maki 47 da tazarar maki ɗaya tsakaninta da West Ham ta takwas. Sannan tana da tazarar maki uku tsakaninta da Manchester United, wadda ita ce ta bakwai a kan teburin. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Dattawan Amurka ta amince da baiwa Isra'ila tallafin soji na dala biliyan 26.6. Yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ya shiga rana ta 201, an kashe aƙalla Falasɗinawa 34,183, galibinsu jarirai da yara da mata. An raunata wasu sama da 77,143. Amurka ta bayyana goyon bayanta ga Isra'ila tun farkon yaƙi a watan Oktobar bara. Amurka ba ta taɓa ja da baya ba wajen baiwa Isra'ila makamai ba tare da la'akari da asarar rayukan fararen hular da ake yi a Gaza ba. Amurka tana baiwa Isra'ila dala biliyan 3.8 a matsayin tallafin soji na shekara-shekara, kuma galibi tana baiwa ƙawayenta garkuwa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran da ya kun ji yadda hukumar EFCC ta kama tsohon ministan sufurin jirage Hadi Sirika. A kuma cikin labaran kun ji yadda fasinjoji suka tsallake rijiya da baya bayan jirgin saman da suka hau ya shige cikin jeji da su a jihar Legas. Daga ƙasashen ƙetare kun ji yadda Majalisar Dattawan Amurka ta amince da baiwa Isra'ila tallafin soji na dala biliyan 26.6. Ƙarshen labaran duniyar kenan.